Lokacin da kaga wani babban abin bajinta ya bayyana, sakamako ne kai tsaye na jajircewa da aiki babu kama hannun yaro shine yake samar da sakamako mai kyau har a kai ga matakin da ake so a ga an cimma, wato matakin nasara. Ƙasar Nijar ita ce babban abin misali da izina ga duk wani mai lura. Matasan Nijar sun jajirce aiki ba dare ba rana tun al'amarin 26 watan Julai shekarar 2023. Aiki suke ba dare ba rana domin ganin cewa an fitar da ƙasar daga cikin kowace irin matsala ko matsin lamba da Turawa suka sanya ƙasar, musamman ma karamcin kayan aiki da yaƙi da ƙungiyoyi. Duk da cewa a kwanakin da suka gabata an sha gabatar da wasu motoci daban-daban, musamman ma vehicle blende wanda aka ƙirƙira a cikin ƙasar, a halin yanzu sabuwa ta sake bayyana. Na san da cewa wannan hotunan ba baƙi ba ne a wajen ku, kun gansu kuma kuna da bayanai akan cewa motoci ne na jami'ai wanda aka ƙera a cikin Nijar biyo bayan aiki da ba dare ba rana ko jajircewa matasan Nijar, musamman ma a biki na cika shekara 66 da tawagar tsaro ta Niger Force Armée Nigerian ta yi a 1 ga watan wannan wata da muke ciki. An yi baje koli da sabbin hotuna. Amma na fahimci cewa da dama daga cikin 'yan ƙasar hankalinsu bai karkata ba ko bai kawo kan sabuwar motar da aka gabatar ko bayyanawa a ranar 1 ga wannan watan ba, duba da yadda abubuwa suka yawa ko kuma hankali ya karkata a wasu gefe. Wannan dai mota ce ta musamman wadda jami'an tsaron suka kirkira ko kuma matasa masu aiki domin tabbatar da cewa ƙasar ta zauna da ƙafafuwanta. Mota ce wadda za a yi amfani da ita a mabambantan wurare, wuraren da ake da yanayi na hamada ko duwatsuna ko dai duk wasu wurare a cikin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Wannan motar za ta iya shiga ta yi aiki yadda ya kamata, musamman ma taimaka ma jami'an tsaro wajen shige da fice. An samar da motar ne kai tsaye bisa yanayi na nazari da rubutu ko kuma karance-karance da tsari wanda matasan Nijar suke da shi ko kuma buri da suke da shi. An kuma gabatar da ita duk da cewa ba a yi dogon bayani akan ita motar ba, wato ci gaba da ake na ganin cewa wannan ƙungiyoyi ko tawagogi masu aikin samar da kayayyaki a cikin ƙasar sun yi ma duniya bazata, hakan ya sanya ba a karkatar da hankalin mutane kan wannan al'amarin ba. Amma bisa yanayi na ɗaukar darasi da wasu ababe wanda ya kamata mu fahimta na sakamakon aiki da jajircewa shine ya sanya muka ce yana da kyau mu hankartar da mutane, musamman ma matasa, akan a dawwama kan aiki. Ba lalle ba ne ba sakamako a karon farko ya bayyana yadda zai ma mutane kyau, amma idan har ana yau da gobe, idan aka yi kuskure a sai kuma a yi ƙoƙarin ingantawa cikin gaugawa domin guje ma wannan kuskuren. Duka ƙasashen da suke alfahari da kansu ko suke bayyana ma duniya kan cewa su sun kai matakin ƙarshe ko ƙolin ƙoli a buƙatun gida, su ma da irin wannan mataki suka fara. Kamar dai mai tahiya, dole ne sai ana tatata, daga bisani kuma za a ringa tahiya ana daga bisani kuma za ya kasance ana tahiya da ƙafafu ba tare da dogaro ko neman tallafi daga wajen kowa ba. Wannan shine babban abin da ya kamata mu fahimta, mu ƙara nazari a kai. Wasu da dama daga cikin matasa ko masu ƙoƙarin samar da wata basira ko bayyana irin baiwar da Allah Subhanahu wata'ala ya musu, suna ƙoƙarin bayyana basirar su, amma gudun abin da mutane za su haɗe ko ra'ayi a kansu shine yake tauye su ya kuma hana su bayyana irin basira da ƙwarewar da Allah ya ba su. Wannan shine babban nakasa da kuma irin ƙalubalen da ya kamata a ce tuntuni mun maida shi gefe. Mutane babu yanda za a yi ka hana su haɗin albarkacin bakin su. Idan aka waye gari kayi abu wanda bai gamsar da su ba, to za su bayyana ra'ayinsu har ma su soki al'amuranka. Idan kuma kai mai kyau, ko mun kyan shi, dole wasu sai sun kushe. Haka zalika idan ma mara kyan kai, wasu sai sun yaba. Wannan shine babban dalilin da ya sanya duk wanda yake da wata baiwa ko basira ko wani abu na musamman wanda ya san yana da shi, lokaci ne wanda ya kamata ya bayyana ma duniya shi, ba sai lokaci ya ƙure ba. Kamar yadda matasan nan suka yi aiki ba dare ba rana, sakamakon su yake bayyana sannan a hankali. Duk da cewa ba mu kai matakin da za mu ce muna gogayya da manyan ƙasashe a fannin kirkira da samarwa ba, amma ba shakka muna alfahari da kanmu da kuma irin matakin da muke. Idan muka dawo batun sakamako na jami'an tsaron 'yan sanda a garin Arlit a ranar yau 4 ga watan 8 shekarar 2026, jami'an tsaron 'yan sanda sun tabbatar da wargaza wata babbar tawaga ko gungun tawaga guda biyu masu mabambantan ayyuka, sai dai ayyukan nasu duk yana kamanceceniya da juna. Kamar yadda aka bayyana a ranar Talata wannan da muke ciki, 4 ga watan Agusta shekarar 2026, ofishin 'yan sanda na garin Akokan ya gabatar da sakamakon bincike na musamman da ya yi akan wasu mutane, kuma aka bayyana sakamakon ga manema labarai na wargaza wasu wato.
Fitattun masu aikata laifi na ƙungiyoyi, wato a cikin ƙungiyoyi na masu aikata miyagun laifuka a ɓangarori daban-daban, wato tawaga guda biyu ko kuma mace ƙungiyoyi guda biyu. An gurfanar da sashin farko a gaban wato kuliya wanda aka yi zargin su da laifin zamba cikin aminci, musamman ma ta hanyar wato aka kiyasta sun yi wato handama da wasu kuɗaɗe ta hanyar damfara, wanda adadin kuɗin ya kai kimanin miliyan 64 na Faransa da jika 364 da dala 100, waɗanda aka kiyasta wannan kuɗaɗen wato sun yi zamba ne a wurare daban-daban ko kuma a ɓangarori daban-daban. Baya da zargin su da zamba na wannan zunzurutun kuɗaɗen, ana zargin su da wato zamba da kuma satar babura da wasu ababe daban-daban. A lokacin da aka gabatar da waɗannan wato wanda ake zargi a sashen 'yan sanda na wato mai bincike ko mai bayyana ma manema labarai, wato Laftanar Kanal Almustapha Usman, tare da mataimakin shi mai gabatarwa da mai gabatar da kara a babban kotun na Arlit, sun jaddada cewa ƙwararrun jami'an tsaron 'yan sandan na Akokan su ne suka yi wannan bincike kuma sun tabbatar da laifin da ake zargin wannan mutanen da su, wato gabaki ɗaya an tabbatar da laifin da ake zargin su. Baya da haka kuma, wato mai gabatar da wato wannan jawabi ga da suna ko da yawun jami'an tsaron FDS wanda suka gudanar da wannan aiki, an isar da godiya ta musamman da sunan shi da kuma sunan duk wanda suka yi aiki na musamman, musamman ma wanda suka taimaka ma jami'an tsaron da bayanai da abubuwan da suka taimaka suka kai su ga nasara. Wato an jinjina musu da kuma sako na wato jinjina da ban girma. Kamar yadda Laftanar Kanal Mustapha Usman ya amfani da wannan damar wajen gayyatar jama'a da su ƙarfafa haɗin gwiwa wajen isar da sako a kan duk abin da suka ga bai kwanta musu ba ko abin da suka ga ba su yarda da shi ba kai tsaye ga jami'an tsaro, domin hana faruwar laifi akasin sai an aikata a je a ɗauki mataki. Wannan babbar hanya ce kuma dama ce wadda ya amfani da ita wajen ƙara tunatar da al'umma irin muhimmancin da yake akwai wajen isar da saka wato sako ko masaniya ga jami'an tsaro a lokacin da ake zargin ana ƙoƙarin aikata wani laifi. Kuma wannan babbar dama ce da kuma taimako ga tsaron ƙasa da ma tabbatar da kwanciyar hankali da zaman lahiya a cikin ƙasa baki ɗaya. Muna fata Allah kawo mana zaman lahiya. Ƙasa da mako 2, jami'an tsaron Nijar sun kawar da mahara kimanin 50 da wasu 'yan kai a fafatawar da aka yi tsakanin ɓangarorin guda biyu a mabambantan wurare a faɗin ƙasar. Kamar yadda kafar yaɗa labarai ta RTN ta bayyana, a cikin makonni 2 daga 16 ga watan 7 zuwa 31 ga watan, jami'an tsaron sun yi ɗauki ba daɗi da ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai a mabambantan wurare. Idan muka fara da sakamako ko biliyan wanda jami'an tsaron suka samu a mabambantan wurare, kamar yadda aka bayyana a hukumance, jami'an tsaron sun yi ɗauki ba daɗi da wasu mahara ko kuma wasu masu ɗauke da makamai a yankin Samira. Jami'an tsaron sun tabbatar da cewa wasu mutane wanda suke ɗauke da makamai lokacin da suke zirga-zirga a region in Tilaberi a yankin Samira da kuma garin Boki. Jami'an tsaron sun gano wasu mutane guda biyu masu shige da fice a wannan wuraren, kuma sun yi amfani da damar su da suka kawar da mutum biyu da kuma kama wasu daga cikinsu. An kama su da wasu bayanai wanda wasu mutane suka bayar, haka zalika da tsiratar da wasu mutane a yankin Tera. Jami'an tsaron sun yi amfani da wannan damar tasu inda suke ci gaba da kyautata dangantakarsu da ƙara bayyana ma farar hula kan cewa jami'an tsaro mutane ne masu aiki kai tsaye domin samar da zaman lafiya da ingantacciyar rayuwa ga al'umma. Wato wannan wata dama ce wadda jami'an tsaron suke amfani da ita domin wayar da kan al'umma. A duka dai operation in na Almahu a jihar ta Tilaberi, kamar yadda aka bayyana a wani ɗauke ba daɗi da aka yi da ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai tsakanin su da jami'an tsaron, sun gano wasu mutane masu shige da fice a wannan yankin. Wato jami'an tsaron sun gano wasu wurare a yankin na Tumbakat lokacin da suke gudanar da zirga-zirga ko kuma operation na tabbatar da tsaro da zaman lafiya, inda suka gano wasu sansani na ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai. Duk da cewa ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai wasu daga cikin su sun tsere, jami'an tsaron sun ƙona wurin da kuma samo wasu kayayyaki wanda ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai suka yi nasarar sata. Baya da haka, sun kawar da mutane guda huɗu a wannan wurin, inda duk da haka wasu sun tsere, haka zalika da wasu dabbobi wanda suka sato daga hannun mutane suka kawo wannan yankin. A yankin Ayorou, jami'an tsaron dai a operation na Almahu a cikin makonni guda biyu da suka gabata, a operation na musamman, sun gano wasu kayayyaki wanda ake ƙoƙarin kai su ga ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai, wato kayayyaki na abinci wanda ake kai ma ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai domin ci gaba da tafiyar da abubuwan su, kama daga mai, abinci da kuma wasu ababe wanda ake amfani da su domin tafiyar da rayuwa da kullum. Jami'an tsaro sun amshe su. A region Indoso, a operation Damisa, jami'an tsaro sun yi wasu muhimman ayyuka wanda ya ba su dama na daƙile wasu ƙungiyoyi masu ɗauke da Makamai, musamman masu shige da fice ko zirga-zirga a tabkina ko kuma wato ruwa wanda yake region na Doso. Wannan wata babbar dama ce ko alama wadda jami'an tsaron suka yi amfani da ita. Sun kama wasu da dama daga cikin mutanen masu shige da fice ko kuma safara abinci zuwa ga ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai da su kansu ƙungiyoyin. Haka zalika da jirage na ruwa, wato kwale-kwale wanda ake amfani da su domin safara, jami'an tsaro sun kona su, kuma sun gano wasu ababe daban-daban wanda ake ƙoƙarin kai ma ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai, ciki har da wata mota wadda take shaƙe da kayan abinci daban-daban wanda duk an yi shiri ko kuma an tsara su ne kai tsaye domin kai su ga ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai. Wannan kuma babban nasara ce, daƙile ababen da suke rayuwa da su ko abubuwan buƙatar su, wato a hana musu shiga a yankin wato Bumba.